Ka ajiye fata gu ɗaya. Annabi Ibrahim ce to ka gasa ku ci. I gasa yi ci. Ice to tattaro ƙasusuwan ka zuba cikin fatar. I tattaro i zuba, ice me za a ce tashi za ta yi. Ice ba me ya tashi, wani ce Allah na zai tashe ta yanzu, tsaya ga yanda yake yi. Sai ga Jibril, Allah ya ce ka cire mayafi ka yafa mata, ka ɗauki igiyar ka ɗaura a jikin fatar da kan, ka ce ija za ta fito da izinin Allah. Kaji da Allah ya nuna masa ba dole annaba su fi kowa imani ba. Dole su fi kowa imani. Su nuna musu aka practical ake Allah yake musu, ƙarara za su ga abin gashi aikace. Shi yasa dole su fi kowa imani. Ya ɗaura abin, yana ɗaurewa sai ya bayyana maru ce ja da izinin Allah za ta fito. Yana ja ice kun bi izinin Allah, sai keke ta miƙe ta bi shi a guje, sai ya sake ta a guje. Yace wannan tsafi ne, sihiri ne. Yace ba sihiri ba, haka Allah na yake yi. Ni ya nuna abun da ya fi wannan, dan ni sai da na kwaɓa abun ma Allah ya tashe shi. Kai ko wannan yanka akai. To kaga duk irin wannan wasu abubuwa ne. To yasa shi Annabi Muhammadu, kaga annabawan nan kaf ba dan shekara 100. Akwai Annabi Salu dan Kano ka, wallahi a zamaninsa shekara 100 shine farkon balagan mutum a zamaninsa. Muku a zamanin mu shekara 100 sunanka mutuwa. Allah ko a wannan al'ummar tamu ko shekara 100 ne. Kana shekara 100 ko ka ki ko ka so mutuwa za ka yi, ƙwara ma ka tsaya ka nutsu. Shekara 100 to shekarun gaba da za ka hau ƙarninka ya ƙare, sai na 'ya'yanka da jikokinka kuma. Yasa Qur'ani ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi afala ta'qilun. Wannan ma muka raya shi, Allah ce za mu tauye shi a halittarsa. Kana ta yanzu nan ni shekara ta 40.
Allah ya ƙara lafiya.
Sanda nake riƙewa. A gani shekarun guda nawa suke, shekara 40 guda nawa take, amma gashi to bari dan shekara 70, 60 au 70 sai Allah ya fara canja ka. Gashinka baki koma fari, na jikinka mai kyalli a ya mutsa shi koma ya yaushi, haƙorinka Allah ya ce mai laushi da dadashin kana ci yana gurgure yana faɗuwa da kansa. Ko ka ƙi ko kasuwa ka in dai ka daɗe aka ta same ka. Lauma baka isa ka sa ta tafi ba sai ta tsaya ma a makogaro. La ilaha illallah. Wai fa ma Allah ya ƙyale ka din. To kaga kenan muna da abubuwa. Shi sa tila dole ko mun ki ko mun so ake so bawan Allah ya tsaya yawa Allah hidima, ma'ana yau kansa. Ka tsaya ka bi Allah, ka girmama shi, ka yi masa ibada daidai gwargwado har ku sadu da Allah salin alin. Allah ka samu dace. Amma kaga shi annabawan nan shekarun da suka ɗiba, shi Annabi Muhammadu shekararsa 23 kacal ya musuluntar da duniya. Gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk mun gani sun karɓi la ilaha illallah a hannun Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shekararsa 23 ya musuluntar da duniya kacal. Wancan shekara 1000 duniya ta ƙi musulunta a hannunsa. Amma manzo Allah shekara nawa? Shekara 3 yana annabi. Ya shekara 10 a Makka, 13, 10 ta annabta, 10 ta manzanci. 10 a ina yi ta? A Madina. In ka haɗa 23, waccan shekara 40 ba ta shekarun annabta. In ka ɗauki Anwarul Muhammadiyya, babin aiko Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ba ta ciki. Yana gwarzo, mai amana, mai gaskiya, mai alkawari, masanin haƙƙin ɗan adam a waccan shekara 40 ɗin. Da taura ne aka aiko shi, ya samu shekara 23 duk duniya ta musulunta. Kuma wallahi sadda manzo Allah ya sauka a duniya ko duk duniya daƙiƙiya ce, jahila, kurma, bebiya, duk duniya ba mai sallah raka'a biyu. Kaga dai littafin can 100 da guda uku an jirkita shi, an baddala shi, an gayyara shi, ba aiki da su ma. Wallahi da Annabi Muhammadu zo ikalli duniya haka, gabas, yamma, kudu, ba mai sallah fa mutum ɗaya a duniya ya gaida Allah sau ɗaya babu. Isa Allah ce to sallah kai zaka koya ta a jikinka, za a kwafin ɗin sallah. Shi yasa ka duba girman Alƙur'ani mai tsarki, duk cikin Ƙur'ani bayan da Allah ce kai masa sallah raka'a biyu. In ka ce da Allah ramma akar maka Allah fito mun da sallah raka'a biyu a Ƙur'ani, ba ita. Raka'a huɗu ba azhar, la'asar, isha'i babu. Ina magariba babu inda Allah ya ce. Shi yasa duk Ƙur'ani kalli girman sallah bayan da Allah ya ce suratu salat, amma akwai suratu Muhammadu a Ƙur'ani, amma ba surarsa. Tana ina? Tana jikin Annabi Muhammadu. Kuma duk abin da za ka yi Allah in ba manzan Allah, Allah ba zai karɓe shi ba. Tare da bawan Allah ne. Ko mu al'umma manzan Allah alhamdulillah, duk girman annabi ba ma cewa dan Allah ne, a bawan Allah ne, dan bawan Allah ne, dan baiwa Allah ne. Amma a taskar la ilaha illa sama da ƙasa ba kamar Annabi Muhammadu. Akan haka ake ɗorawa kawai.
Qur'ani in kai malami ne baka san malinta ba sai da annabi ya sauka. Daga alifin zuwa sinun ba shine Qur'ani ba, daga alif lam mim zuwa minal jinnati wan nas a harshen annabi aka ji. Da zaka ce a aini na ji a jikin wani, sai a ce a to kayi ridda, ka zama kafiri. Qur'ani sai ya ce Muhammadur Rasulullahi wallazina ma'ahu, haka Qur'ani ce ashidau al-kufar ruhama'u har zuwa ƙarshe. To kaga a nan in ka duba za ga wane ne mai Qur'ani wanda izo da shi? Manzo Allah. To sallar kanta sai Allah ya ce tana jikinka, a jikinka za a kwafin ɗin sallar. Yasa sai Allah ya ki bayanin sallah Qur'ani, sai dai jone jone. In ka ga haɗa sallah Qur'ani jajjona ta kai na an gane jone jone ko? Shine Allah in ɗauko can ayar, in ɗauko wannan in jona ta Qur'ani, amma ba gunsu ba ma layin su ɗaya ba. Amma inda dai Allah ya ce ka tsaya ka yi karatu, in ka yi karatu ka yi ruku'i, ka ɗago, ka yi sujjada, ka zauna, ka yi tayya, duk Ƙur'ani babu. Sai dai jone jone. In jone jone ne, ni ba hafizi ba ne, ko ni na jona ma ita.
Allah ƙara lafiya.
To ai haka ne ko ni na jona ma ita. In na ce menene dalilin tsayuwa a sallah, mai Ƙur'ani ce hafizu ala salawat was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Shine dalilin tsayuwa a cikin sallah. Duk Qur'ani wannan zaka ɗauko mu. Ku tsaya gaban Allah kuna masu biyayya. To kaji ɗaya, sai aka ce to an samu tsayuwa, saura me? Sauran kallon alƙibla daban, tsayuwa daban, kallon alƙibla daban. Mai Qur'ani ce? Qur'ani ya ce da Annabi Muhammadu fa walli wajhaka shadaral masjidil haram, ka fuskantar da fuskarka setin masallacin harami. Wannan ayar da wannan ayar ba gunsu ɗaya ba, waccan tana can, wannan tana nan. Kaga na ce ma jone jone ne, amma a layi a ce gasu duk Qur'ani babu, sai dai jone jone. In jone jone ne, kaji wanda ake jona wasu. In je can ɗauko can ayar, an ɗauko in jona ta da wannan. To kaga na samu tsayuwa, na samu kallon alƙibla a Qur'ani. To sai me kuma zan yi? In cire sunnar, sai karatu. Qur'ani sai ce faqara umma tayassara min alquran. Sai Annabi Muhammad ya ce to ba komai za ku karanta Qur'ani ba sai kun fara Fatiha. Duk sallar da ba Fatiha sai dai ta gawa ce, ita ma ana Fatiha, sannan ya addu'o'i da sauransu. Addu'a ce amma ana Fatiha, ana iya Fatiha ana dan Annabi ya sallaci Jafar a ƙarshe ya ce wala dallin, dan ya ji da sahabbai cewar ana iya Fatiha a sallar gawa. Suka ji, da ya gama suka ce har mun ji kai Fatiha ce ana yi, ana yin Fatiha a sallar gawa. Sannan ɗora addu'a Allahumma kaza, ga sunan da yawa sun fi kala 30, sai wacce ka iya addu'ar. To Annabi ce in za ka yi sallah ka tsaya gaban Allah haka, me za ka yi? Fatiha za ka karanta. Sai ta zo Fatiha aya 7 nan, aya 7 karanta, to a samanta sai ka ɗora sura kowace iri ce. Kai ko sa ka ce qul huwallahu ahad iya nan, ko a sallar juma'a ne duk duniya ba malam ce ma ba ta ba sallar ka, a'a ta yi. In dai Fatiha aya 7 ta zo, ka zauna matsayinka na limamin juma'a ko limamin idi ko sallar hamsu salawat, sai ka ce qul huwallahu ahad bayan Fatiha, kai ruku'i, ba mai ce ma subhanallahi ko kai kuskure, ta yi daidai sallar ka inda ake so kai. Sai dai a ce ka takaita karatun, Jimala ya dan takaita, amma fa sallah ta karɓi, Allah ya yarda da ita. Aya ɗaya ka tak. Amma a Fatiha an ka zara ayoyi guda biyu za ka yi sujada qabalar salami. In ta fa aya guda biyu sallah ta wannan raka'ar sai dai ka jefar da ita ka gina wata a bigiranta. Ka ban mai aya 3 a cikin Fatiha, wannan surar ba ita, wannan surar da za ka yi ba ita, ma'ana wannan raka'a ba ita, za a jefar da ita a ɗauko ta a gina a wannan bigiran nata. Saboda me? Ba aya 3 a Fatiha, magana ta lalace. Sai dai ka gina, sallar ba ta ɓaci ba, ginawa za ka yi, jefar da wannan raka sai ka ƙaro ta a bigiranta, sai ka yi sujada ba da salami in ka gama sallarka. To ka gani a nan Fatiha, Fatihan nan kuma in ka yi ta ka ɗora sura, to ka ji yadda Annabi ya ce. Kaga ita ma sallar kenan da aka ce faqara umma ta yassara, sai da Annabi gyara ma ce to a nan Fatiha za ka yi. Dan an ce karanta abin da ya sauka cikin Qur'ani, Annabi ya ce to sai an yi Fatiha dole a sallar farilla. Ko duba takarda ne ka yi karanta Fatiha. In kana bayan liman karanta Fatiha, ko a fili ike ka karanta a zuciyarka, sura ne ba za ka bi liman ba. Amma Fatiha za ka yi, ga liman yana yi sai ka yi sauri ka kai wala balina, sai ka saurare shi zai ɗora ma sura. In ko baka jiyo karatun liman, ka yi Fatiha kai sura, dole ne kai mamu a bayan Yake a kanka. Kama a ce limamin ko bai da murya ko muryarsa ƙasa ƙasa ce, kana can ƙarshen sau, to za ka yi fatiya, za ka yi sura, amma in ya riga ka ya sunkuya ka bi shi. Ba san rabe-raben sallah fa akwai yawa. Allah yana da yawa rabe-raben sallah. Eh, Allah ka samu dace. To kaga an samu nan. To idan aka yi sura, aka yi fatiha, aka yi sura, sai me za a yi? Sai ruku'i. Qur'ani sai ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktimul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimu salata wa atu zaka warka'u ma'ar raki'in.
Ma'araki.
Ka samu dalilin ruku'i a sallah. Kaga me ika waccan da wannan, kaga waccan tana can sura, wannan tana can sura, ake ɗaukowa a jona. Shi yasa na ce ma a gu ɗaya dai ba su, amma jone jone ko ni da nake buji buji ɗin nan, to ni ba hafizi ba ne, amma zan je jona ma ita joni dai. To kaji yanda ake. Kuma duk Qur'ani da kai ruku'i Allah bai ce ka dago ba. Annabi Muhammadu ya ce Allah ya ce ku yi ruku'i, bai ce ku dago ba, ni kuma na ce ku dago, ga ma yanda za ku yi ruku'in ya dago ice haka za ku yi. Ka san kitabu wa sunna ce take tafiya. In Allah ya faɗa sai manzo Allah ya sa hannu, sannan sai abin ya tafi daidai. In bai sa ma hannu ba ibada, wallahi ba kai saka ibada ba.
Gaske.
To ai duk Qur'ani yanzu misali a cikin Alqur'ani mai tsarki ba ma alwala ko muna yi?
Muna yi.
Tun daga Bakara zuwa Nasi abinda Qur'ani ya faɗa a wajen alwala, farlan alwala nawa ne a Qur'ani? Hudu rak Qur'ani ya kawo. Annabi Muhammadu sai ce ni kuma ga guda uku zama bakwai.
Sallallahu alaihi.
Ko yarinyar nan ka tasa farlan alwala nawa za ta ce ma bakwai ne?
Gaske.
Sai dai kawai ta rarrabe su, wannan yana gu kaza, wannan shine ba za ta yi ba, sai dai malaminta. Kaga Qur'ani me ya ce? Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al ka'bayn. Ba na biyar duk Qur'ani. Sai Annabi Muhammadu sai ce to ga guda uku ne kuma nasa, Allah ya faɗi huɗu, ni ga uku su zama bakwai.
Sallallahu alaihi.
Bayan nan ya ce ana kawo ku daɗa ganin yadda Allah yake so, i wanke hannunsa iyanan so uku. Manzo Allah ya ce duk Qur'ani bayan da Allah ya ce ka wanke hannunka so uku nan, i wanke nan uku, ya ce ba shi a Qur'ani, ni na ce ku yi. I kuskura baki ba shi a Qur'ani, ni na ce ku yi. I shaƙa ruwa ba shi Qur'ani, ni na ce ku yi. I taɓa kunne ba shi, ice ni Annabi Muhammadu ni na ce ku yi. Da Allah ka yi ibada ba annabi ta yi ba zai yi ba. Dole sai ka sa wannan annabin, wallahi duk motsin ka sannan zai yi. To ƙarshen dai mu'amala in yanke, Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam har izuwa ƙarshe. In ka ɗago daga ruku'i me za ka yi? Sujada za ka yi. Me Ƙur'ani ya faɗa a wajen sujada? Sa ice wasu jidu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyahu ta'budun. Ku faɗi ku gaida Allah, ku ajiye goshinku a gu bakwai za ka yi sujada kullum zuwa takwas. Gu bakwai nan ka ƙirga mun, goshi ce ne ɗaya, hanci, tafuka hannu biyu, biyu ga biyu ba huɗu ba, gwiwa guda biyu, shida, ƙafa can guda biyu, takwas.
Ɗaya. Biyu. Hudu. Shida.
Kullum sai ka gaida Allah so biyar a gu takwas. Ka turbuɗe fuskar ka, ka danƙi hannunka, shi kaɗai za ka yi wannan. Duk wanda ka yi wannan ba Allah ba, ka zama mushriki. Ka san ko ai an dace ko Annabi Muhammadu shi koyar, shi ya koyar, i koyar da wannan yanda ma za ka faɗi gaban Allah ɗin kai sujada. Shi yasa kake ganin shi wannan annabi in ba shi wallahi addini ma ba ka iya wa Allah ba. Yanzu ɗazu na ji wani malam yana magana a nan. Taron nan dan wa aka yi?
Dan annabi.
Dan wa aka yi shi? Wani na nan baya so. Akwai abin da ya fi wannan bala'i? Annabi na ne, annabinka ne fa, kai takama da shi, ni ma na yi. Amma an tashi zan yi wani abu nasa wanda ba komai ake ba, ana faɗar darajar da Allah ya bashi, da albarkar da Allah ya bashi, da aiken da Allah ya bashi, da matsayinsa ake faɗa. Masu imani su ji daɗi su yi murna. Kai kuma sai ka rinka ganin wannan abu babu. In kuma kana ganin irin wani taro bid'a ne, yanzu addini gaba ɗaya ni ɗin nan da kake gani sai in ɗauko ma duk abin da ka gani sai na gaya ma bid'a a cikinsa. Wallahi komai ka gayan sai na ce ga yanda bid'a ta shigo a cikinsa.
Gaske.
In masallacin ne zo ka gaya mun, in gaya ma bid'a sama da 10 a ciki. In kayan da ka sa ne in ma tambaya a kansu sai na fitar ma da bid'a a cikinsu. Kai tafiya za ka sai na ce to annabi ba haka yake ba, kaza yake, sai na nuna ma inda yake la fahara.
Allah ya ƙara lafiya.
Haka ake ai. Shi sa an kana subuta ka ce annabi bai ba, duk yanzu duk abin da za gane wanne ne annabi yayi, gashi muna ta yin sa. Ba abin da annabi ya nuna mana muka tsaya a kansa, kuma dole sai ka yi. Akwai wanda ya ce shi baya, na ce to za ka yi. Sai aka tashi aurensa.
Ira kito abuwa na ce to wannan kuɗin auren da ka bai baban ka kai ba shi a musulunci, ka je ka tambaye shi ka ji. Kuɗin aure ba shi a musulunci, kuɗin zancen ba shi a musulunci, gaisuwa uwa ba shi a musulunci. Ka ga littafi ɗaya na wani faƙihi ko hadisi wannan izo ba shi. Kuma kana ko biɗa ne, kai dai kai shiru, ka ce ka ji gaba kai addu'a kawai. To ka ce to ai komai zaka motsa wallahi sai kai. Mu da Qur'ani muke takama, da Qur'ani muke takama, da shi zamu kaba ma hujja, shine zamu ce Allah ya ce kaza ko ba za ka Musa ba. Kuma aya ba mansukiya bace, mai aiki ce, ba a shafe ta ba, tana Qur'ani tana aiki. Ina janta kan na gama ka santa, in ma ne tuntuɓa harshe ka san dai tuntuɓa harshe anan ba ka Qur'ani yake ba, haka Qur'ani yake, shi ya gagaru kowa alqur'ani. To isa duk yabo irin wannan in yi shawo manzo Allah, ka tsaya kar a baka a baya, ka zama a sawun gaba wanda Allah yake yi da shi. In baka yi da shi ba ai kai asara a duniya, kai asara a lahira. Duk abin da ba manzon Allah ciki, wallahi idan ka je da sallah, azumi, zakka, haji, ka je da komai gaban Allah ran alkiyama, sai aka tona aikin ba Annabi Muhammadu. Ka san sunan aikinka? Wa qadimna ila ma amalu min amalin faja'alnahum haba'an mansura. Haka aikinka zai zama a gaban Allah. Ce to ai baka zo da jagoran aiki ba, shi sa kai wato Allah gwani ne. Da ya tashi sai ce a sallah ma tun daga farkon ta har ƙarshe sai da annabi zan karɓa, an ba annabi ba zan karɓa ba. Tsaya ka ji, muna kiran sallah ko ba mai? Muna kiran sallah ko ba mai?
Muna yi.
To kiran sallan nan da ka gan shi, annabawan baya tun da kan annabi Adam ba a taɓa kiran sallah har izuwa kan annabi Isa, wallahi an yi sallah a duniya ba a taɓa yi ba. Ni na ce ma ba a taɓa kiran sallah a duniya ba. In wani ya ce an yi, ka ce algafa ta mala, a wani littafi aka samu kiran sallah ba annabi Muhammadu ne shi ba? Wanne littafi ne? Kuma wani annabi ne? A wani zamani aka yi? Babu. A zamanin annabi Muhammad da aka hijira daga Makka aka zo Madina, sahabbai suka ce ya Rasulullah, me za mu ilan mu sanar da wani abu da an ji shi a ce ku to Allah yana kira? Sai manzo Allah ce gaskiya ne, a kirawo sunan sallah. Wani ce a ce as-salat, sai annabi ce a'a. Sa'adu sai ce ya Rasulullahi, wallahi da ni dan farauta ne, amma da aka aiko ka sai na zubar da kayan farautar nabi ka dan a dasa la ilaha illallah. A farauta ban manta abu ɗaya ba ya Rasulullahi, shine busar ƙaho, a ban ƙahon barewa ka gani a hukan tudu in lokacin sallah rera, in na busa shi ya Rasulullah na iya, in dai zaka ji inda zai je. Sai a ce ga sallah can a to'ai, sai annabi ce ba za a yi ƙaho a masallaci ba, Yahuda ne za su yi busa. Wani ce to amma kin Allah a bani ƙarfe da ƙarfe in haɗa kaɗa kyalan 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 kyalan, dan ja to ce nasara ne za su. Wani ce to amma kin Allah ga shawara a haɗa wuta ba. Manzo Allah ce majusa fa ita suke bautawa, na cikin gida bai san an busa ba. To Rasulullahi mu mun kasa samo wata abu, ba mun abun ice ku je Allah ya sanar da mu abun da yake so mai kiran sallah mu tare a sallah. Wannan kiran sallar da muke a masallatai baya cikin Qur'ani, baya cikin hadisin Annabi Muhammad. Wannan kiran sallar da muke yana ina? A mafarki aka same shi. Mafarki waye mafarkin? Umar bin Khattab, akwai Abama Haruza, akwai Abdullahi, akwai Aqramal Ajalani. Su biyar suka yi mafarki, an ɗauke su daga Madina Rauda an kai su Maka Ka'aba, suna ɗawafi ce ne Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tarji'i, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, iyanan. Kowanne yana gida wannan farkin sai suka farka. An zo an yi sallah masallacin manzo Allah, sai na Umar sallah asuba yace ya rasulul malahimi, ya annabin ɗauki ba daɗi. Da ka ji sunan manzo Allah, har annabin ɗauki ba daɗi, sai an dasa wa Allah la ilaha illallah. Wallahi jiya ne farki an ɗauke daga nan Madina an kai ni Ka'aba, sai karanto kiran sallah, annabi ce yawwa Umar wannan yayi, ana girmama Allah, ana Allahu akbar, wannan kiran sallah yayi Umar. Sai ga Aba Maharuza shi ma da irin wannan ce ah kun yi ɗaya da Umar. Sai ga a Karamal Ajalani kun yi ɗaya da Umar. Sai ga Abdullahi kun yi ɗaya da Umar. Sai annabi ce ina Bilal ibn Rabah? Aka kira Bilal, manzo Allah ce ku yi haƙuri, ya fi ku murya, yana da doguwar murya, ku sanar da Bilal. Aka sanar da shi, manzo Allah zo haka da azhar, sai ce Bilal hau munbari rero shi, ya hauce Allahu akbar. A'a, sai matan Madina da mazan Madina aka furfuto, Ga wani yakuwa can a masallacin Annabi, aka zo aka taru. Sai manzo Allah ce a sanar duk inda aka ji wannan, ko me kake ka bari, kai ko manomi ne kai wa fatanya haka, sai ka ji an ce Allahu akbar, annabi ce kakka janyo ta bata anan. To kiran Allahu da za ka janyo ta ka saba Allah, ka saba annabi Muhammadu. Kaga dai noma kake ko? To ba za ka taba ta ba, kana kartawa ka ji an faɗa, to ajiye ta a nan inda take. In direba ne kai ifakin, shine ka'ida. Sai dai idan inda za ka tsaya akwai mutuwa mutuwa a gurin, akwai mutuwa mutuwa, kaga ba za ka tsaya ba, ko ba sai an samu wani gun sai a tsaya. To ka ji matsayinsa. Aka zo sayyidina Bila'i kiran sallah, aka yi sallah a zuhur. An zo la'asar, Bila ya hau kan mumbari ya ce Allahu akbar, sai ga Jibril ya shigo alaihi salatu wasalam. Ya Rasulullah, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, Allahunka ina gaida kai, wannan kiran sallah kuskure ne, ba daidai kuke yi ba. A'a, sai manzo Allah idan sai kada gashin jikinsa ya tashi, tamkar ya hango rundunar yaƙi ta faɗo ma bai shirya ba. To kaji ice Jibrilu, mu bayin Allah ne masu karɓar gyara, karɓo min gyaran in gyara. Ice ai da gyaran na zo maka. Allah ce a gaya ma kiran sallah ana Allahu akbar, ana kwaɗa ma kira, bai ga sunanka a cikin kiran sallah ba, ya ce ka a kuma kiransa shi kaɗai in ba haɗa da kai ba. Kaji matsayin Annabi Muhammadu. Allah ya ce kar a kuma kwaɗa ma kira mutuƙar bai ga sunansa da Annabi Muhammadu a cikin kiran sallah ba. Yace Jibril ni din ce ya Rasulullahi, a sama ne fa ake yayin ka, duniya ban san ka ba tukun, sama ne ake yayin ka ya Rasulullahi. Allah ce bai yarda ba a kwaɗa ma kira ba sunanka, a jona ka da shi sannan Allah ya karɓi kiran sallar. In ku aka kuma kiransa a masallaci ba a sa sunanka ba, an yi sallah Allah ba ya karɓi sallar wannan masallacin, har yanzu aka yake a rubuce. Tare da manzo Allah ba shine Allah ba, bawan Allah ne, amma Allah ya ce da kai za a yi tafiyar. Da Allah wani masallaci ne za a kiran sallah ba sunan Annabi Muhammadu? Ko akwai shi? Sai mu ce sauko kai, Allah ma an kwaɗa makira ce baya so. Sai ka haɗa da wancan shugaban bayan nasa, aka ɗau manzan Allah aka saka shi. To ƴan munafukai haka irin su Abdullahi ibn Ubayy ibn Saluli ra'asul munafiqina, sai koma ba kai. Kun ji mutumin fa yanzu wai kiran sallah ma sai an sa sunansa, in ba shi ma Allah ya ce ba za ta yi ba. Ka ji ba? Wai annabi zai wannan a gani to, wai annabi zai gulma. To Allah ne i yarda da haka. Fadlun biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Falala tana hannun Allah, ita ya dago danka annabi Muhammadu, wa zai ƙwace? Babu. Allah ne yake yi kuma ya bashi. Mu ba sai mu al'umma annabi ba ma daɗin mu ba ne a ce annabin mu da shi ake yi, saboda shi mun ci arzikinsa kullum a cin arzikin manzon Allah miki. To kaji fa, daga nan fa aka ɗau sunan annabi aka dasa, gu ya watsu, da an je masallaci kai ku sa sunan annabi. Jibril me za a ce? Ya Rasulullah kafi ni sani. In an ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, a ce ashhadu anna muhammadur rasulullah. Allah ce in an yi wannan to ai kiransa a masallacin zai karɓi wannan sallas. Amin. Amma an cire kalamar ya lalace. To lokacin ya cika ko? To akwai tambayoyi? To ba an ƙara sanan guda ɗaya. Na iƙama, ba iƙama, ba annabin da ya taɓa iƙama a duniya. Wannan hususiyar annabi Muhammadu ce. Abu 41 Allah ya bashi, wallahi duk annaba ba a basu ba. Hatta sallar idin ko juma'a ba annabin da ya taɓa sallarta a duniya sai annabi Muhammadu. Idi babba ƙari ba wanda ya taɓa yin sa a duniya, duk annabawan nan na Allah kaf. Mu Allah ya ajiye al'umma annabi Muhammad da manzon Allah. Kaga duk wannan kyauta ce fa Allah ya mana. Akwai abubuwan da dama 41 nan da zan gaya ma ɗaya bayan ɗaya, kowanne ka ji ta goma shin da Allah ya manzon Allah a kansa. Kai ma darajar annabin sai aka ce kai ma har kai. Aka zo iƙama, annaba ba sa iƙama, sallah suke sungul, da an haɗu kawai kabbara za a yi shi kenan. Amma a zamanin annabi Muhammadu sai Allah ya ce turo Jibrilu, ya Rasulullah, Allah ya ce ka kirkiro iƙama da kanka wacce za a tsaya gaban Allah ai sau haka ka faɗe ta kowa iji ai sallah da ita. Sai ce to Jibrilu. Annabi ya shiru, aka zo za a iƙama, sai aka yi layi. Dama ka san iƙama liman ne da ita, har yanzu a rubuce liman ne da iƙama. Sai ya ga dama ya ce wane yi iƙama, dan ba a so da an yi ana Sau kan a gama fa wani yayi kaman ma. Kaga abu ya ɓaci. Sau farilla ne ba sunna ba ne, farilla ne, in ba shi ba sallah. Amma za ka ga da an zo kan a gama daidaita ga Allahu akbar Allah nan da nan sai ayi. Ka kuskure ne. Shi sa aka bai liman damas. Sai ga dama ya ce wa na yi kama, sannan ka yi ta. To shi Annabi Muhammadu da ya tayi sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Ya ka la ilaha zai kabbaras. Sai ga Jibril ya tsaye da shi. Allah ya ce bai yarda da wannan iqama taka ba sai ka sa kanka a cikin iqamas. Kai annabi wasa ne, Allah gafarta malam. Shi kuma annabi gani ike shi bawan Allah ne, ba yake koma. Allah ya ce da kai za a yi tafiya a sallah tun daga farko sai har ƙarshe, sai da kai za a yi sallah. Yace Jibrilu, yace ya Rasulullahi, Allah ya ce ka daina jin nauyin sa kanka fa, shi Allah baya jin nauyin sa ka a cikin sha'aninsa. Kai ya ɗauka isa, kai yake kallo a halitta gaba ɗaya. Allah ya ce ka sa kanka a ciki. Yace to Jibrilu za a sa. Ka sa kanka ya Rasulullahi. Haka fa yayi. Allah ya ce bai yarda da kabbara ba sai ya sa sunansa shi a kan kansa, sannan za a karɓi kabbaras. Annabi wasa ne. Allah ya ce kai ifradinta ita iqama, ka yi ta ɗaiɗai. In ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, in ka ce ashhadu an la ilaha illallah, me ko kai sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce haka za ka tafi da ita. Ƙarshe kuma a zo a ce la ilaha illallah, shi ma da sunanka a ciki Muhammadu rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan annabi yayi wannan, yana shi annabi yana ɗari ɗari ma yayi ta. Jibril ce ka ɗaya ɗari ɗari duk mu sama in ka ji yanda kake a sama, ai nan duniya ba su gama sanin ka ba, ba su san ka ba a duniya. Ka ji ba manzo Allah duk wannan abun da ake wallahi ba a san shi ba. Amin. Sanin manzo Allah sai Allah.
Gaske.
Dama ce la ta'arif haqiqati illallah, ba wanne san waye ni sai Allah. La fakara ba da alfahari na gaya muku ba. Tunda wannan Allah zai ɗauke shi ya rinka sa shi a ibada. Allah ce ba su duniya ta sakan ɗaya tak wanda ba a kiran annabi a cikinta babu shi, kuma har yanzu babu ɗin. Aka sa annabi a iƙama. A'a, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'sul munafiqina yana tsaye ji an yi iƙama, an tsaye da ita, an sako ta, an sa manzan Allah. Sai ce to wannan addini na mutum biyu ne. Kasa shi sa ka ga wallahi a sabon manzan Allah yana daga cikin mummunan ɗan wuta. Ɗan wuta ne duk wanda ka faɗa wa idza ja'akal muna dan Allah in ka je gida ka ɗau shara za ga na farko sai a ce Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'as shine farko ake sa. Da ka ɗau Qur'ani shararsa kana karantawa sai ga an sa to ka ji bayan da Allah ya ce in munafukai suka zo maka sai aka sa Abdullahi dan Salami. Imaninsa Allah a kansa ta sauka, imaninsa Abdullahi ibn Ubay kai Allah bai karɓi imaninsa ba. A bayan annabi zai haka, ya ku jama'a, ma'aiki ya ce a Daidaita Sahu kar a saba, in an saba Allah zai saba zukatanmu. Ya sallah a bayan annabi, wallahi duk wanne manzan Allah sallah raka a bilada 100,000 ake bashi. 100,000. In kai sallah biyar kullum kana da lada 500,000 a bayan annabi. Duk wanne ka bi bayansa sallah, duk girmansa, duk walintarsa, ladan 27 ne zuwa 70, 700 an rufe ƙofa. Amma shi 100,000 za a baka. Amma ya zo bayan annabi ya sallah, yana gamawa Jibrilu ya ce Allah ya ce ana gaida ka, kula da wannan faɗan wuta ne, Allah ya rantsa sai ya dangwala shi a jahannama. Sallarsa ta ma amfani? In ka ga manzo Allah an share ma zunubi na shekara 80, shi an share masa wuta aka bashi ma. Annabi ya kwaɓa takalma, Anas ya ɗebi takalman, Abdullahi ɗan Salula ya ƙwace ya ce haba Anas, ka share masallacin manzo Allah, ka share tsakar gidan annabi, ka yauce fa ne na gidan annabi, wai kai kaɗai za ka samu albarka, mu ba ma san albarka annabi. Ya ƙwace takalman a hannun Anas, da annabi zai sa isa masa, Jibril zai ce ya Rasul Allah ya ce ana gaida kai, wallahi ba riƙe ma takalmi da sama ba, ko taka ma kafa Allah sai ya dangwala shi a jahannama. Ya dace wannan?
Bai dace ba.
Sallar ta yi ma amfani?
Ba ta yi ba wallahi.
Ba ta yi masa amfani ba. An yi yaƙin Hunainu, aka samo gurasa sha'ir, aka samo. Sai aka ce ya Rasulullahi kwana uku wallahi ba mu ga ka ɗanɗana ruwa a bakinka ba ya Rasulullahi. Da Allah ci gurasan nan za mu ji daɗi. Ice to ba da ci hadiyan nan. Zai ci ɗan salula dafa hannun annabi haka. I dafa gurasa fa. Ice kai albarka hannunka albarka. Kai daraja hannunka daraja, kai rahama hannunka rahama, kai haske hannunka haske. Kai tsarki hannunka haske, kai arziki ne hannunka ma arziki ne.
Ya Rasulullah, a ba in ci albarka arzikin hannunka. Annabi fasa cin gurasa ibai. Sahabbai suka ce a ku ƙyale shi, ya hana annabi cin wannan gurasas. Ya ɗauke ta ici. Jibril zo ya ce ya Rasulullah, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Ba gurasa ka bashi ba, ko tauna maka kai ka bashi a baki, Allah ya rantse da zati sai ya sa shi a jahannama. Zai tafi sai ya ce kai Jibril ya ka, in ji manzo Allah, wannan bawan Allah mewa Allah ne? Ya ce wallahi Rasul abu ɗaya ne, zuciyarsa ta ki karɓa ka yanzu ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zuciyarsa ta ki karɓa ka, shi sa suka bata da Allah. Shi kuma Allah ka sani ya alamu kha'ilatul a'yun ma tukhfi sudur. Allah nan yake kallo, ya san ha'incinka na ido, ha'incinka na zuciya, nan Allah yake kallo. Yasa ƴan uwa wajibi ne mu tsaya. Wallahi irin wannan mawalid da ake raya waje-waje mu tunatar da kan mutum da duk wanda ka gani a irin nan gun malami ne. Qur'ani sai ya ce da fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina.
Tanfa'ul mu'minin.
Ya annabi Muhammad, daɗa tunatarwa, tunatar da sahabbai, yawan tunatar da za su ƙara wani aikin akan nasu. To munan kamar ta zakira muke, kowa muna ta zakira a junanmu ne, mu ƙara fahimtar tafiyar manzon Allah, in ba shi ba tafiya. Kuma duk wanda a ransa ya ji annabi bai kwanta masa ba, sunansa fasiki. Ƙur'ani ma fasiki ce masa. Ƙur'ani sai da ya tara abin da ka fi so a rayuwarka, ya ce idan ka ji ka fi son su akan san annabi Muhammadu, kai fasiki ne. Yace qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtum wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasuli wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yatila bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqin.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Fasiki.
Haka Qur'ani ya ce da mu. Yace in ka ji a ran ka fi son babanka da babanka akan son annabi Muhammadu, dan Allah kalli uwa da uba. Amma ka ce in ka ji Allah ya ce in ka ji ka fi son babanka, ka fi son annabi akan son annabi, ka ji ɗaya. In ka ji ka fi son dukiyarka da ƴan uwanka da matanka da ƴaƴanka akan son annabi, ka ji ka fi son gonarka da siye da siyarka akan son manzo Allah, sai Allah ya ce fatarabbasu, ku saurara duk ku ban hankalinku. Ka ji ban da Allah ya ce ka shedi zai maka. Saboda Allah kuma wannan aya ta Qur'ani ba a shafe ta ba, tana nan tana aiki. Ice in ka ji wa'annan ahabbu ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu. Kuka ji kun fi son wa'ancan akan san Allah da san Annabi Muhammadu. Allah ce ku ban hankulanku hatta ya tila bil amri, Allah ya zo muku da wani gargaɗi. Wallahu la yahdil qawla fasiqina, Allah baya shirye da mutanen da suke fasikai. Allah siffata makiya annabi ko wanda ba sa jin annabi ya ce musu fasikai ne. Kuma sai ka ji duk ka tattara komai ya koma baya, ka ɗau annabi Muhammad ka sa shi a gaba da ayan mai ayan Qur'ani.
Gaske.
Shi sa wajibi ne ƴan uwa mu tsaya wallahi mu nazari, mu gane cewa wannan tafiya ta manzo Allah ita ce komai. In Allah ya baka san annabi, ya baka duniya, ya baka lahira. In aka zare ma annabi, an zare ma duniya, an zare ma lahira. Ka zo duniya a banza, ka rayu a banza, ka mutu a banza, ka je gaban Allah a banza. Yace khuzuhu fa gulluhu summa jahima sallu. Kaga magana ta lalace, ku kama shi ku ɗauren shi ga jan ku sa shi a jahimu. Wa zai ce a'a?
Babu.
Babu. Allah ka tsare mu, Allah ka samu dace.
Amin.
Duk wanda ya zo nan Allah ya saka masa da alheri.
Amin Shehu.
Eh, tambaya ce? To bismillah.
To alhamdulillah, yan uwa masoya annabi, nan Shehu ya ka ƙarshen wannan karatu mai albarka a cikin wannan gari, garin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai tambaya guda uku wadda amma saboda yanayi daga nan ma kuma wani gurin za a tafi, to insha Allah za mu karanta guda ɗaya wadda muna fatan Allah ya albarkantar da mu bisa ga abin da za mu ji daga bakin Shehu. Mai tambayar farko ya ce, Shehu Allah ya ƙara lafiya, Allah ya kai ku gida lafiya.
Amin.
Ya ce, Shehu, idan mutum ya yi wa annabi salati, to shi ma lada za a bashi ko kuma salatin za a yi masa? Allah ya ƙara lafiya.
Gaskiya ne. Allah subhanahu wata'ala yau annabi abu guda biyar. Abu biyar Allah ya manzo Allah. Na farko da ya tara mala'iku ya ce da su akwai wani abu da nake yi tun kan kirkire ku. Ka san a khaliqu zarra Allah sai ya tara arwahu kafin jiki. Allah ya tara rayukan annabawa, rayukan mala'iku, rayuka tun kan annabi Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ƴa nan gaba da za a haife ta, Allah ya fidda ranta ya ajiye gu ɗaya. Yana nan yanzu haka. A wannan lokacin Allah ya tara gaba ɗaya sai ya tambaya me ya ce? Alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba ne? Annabawa ba su iya ba da amsa ba, mala'iku kaf ba mai iya ba da amsa.
Sai ruhin Annabi Muhammadu sai ya motsa, sai ya zuhuri a sunansa a zahiru, sai ya fito haka a ruhin, sai Allah ya buruzi a sunansa albaɗinu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Annabi Muhammadu ikallaci Allah, sai ce bala an rabbuna, haka ne, ai kai ne ubangijin namu. Sai Allah ce na rantse da zati na kaf halitta ta ba mai iban hamsa an ne magana sai kai habibi rasulullahi. Ka san da Allah ya ce da manzo Allah, sai ya ce je ka shiga cikin joninka. Ruhin annabi ya tafi ya tafi, sai ya tinkari la ilaha illallah, sai ha'un ta buɗe la ilaha, haɗin sai ta buɗe ta buɗe, ruhin sai zo ya shige ciki, sai Allah ya danke ya cakuɗa, sai ya tunkuɗo mimun ha'un mimun dalin, sai ga Muhammadu ta fito.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya taɓa dalin sai ta koma rasulullahi. Sai Allah ya ce wannan sunana ne guda ɗaya, ce mala'iku in na masa wani abu tun kan in fitar da jikinsa, kuma zan gayyace ku za ku yi masa. In na fidda Adam ‘ya'yansa za su yi masa, idan sun yi ni na san abin da zan yi, ko ba wanda ya san shi sai ni. Menene ya arhamar rabi? Ce salati ne. Me ya salati? In ji Jibril. Ce Allah ya ce ni kaɗai za ku ce ne man, ni na san salatin. Duk malamin da ka je yanzu ka ce akar makallawa akwai sadin, akwai wannan lahun ɗin Allahumma salli iya ƙwaya biyun nan rak. Ka je ka samu malamin hisabi ko li'irabi ka ce akar makallawa da Allah so nake a fassara mun wannan sadin ɗin da lan aran nas, wallahi ba zai iya fassara ma ba, wallahi bai sai fassara ta ba.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ji kan yaya.
Iya nan salli kawai ka ce akar makallawa iya salli kawai, abin da ya ce ma kawai Allah ne masa salat. In ka ce me salat, zai ce Allah shi ya sani, yo ni na sani.
Gaske. Allah.
Haka zai ce, ba zai iya fassara ba. Da muka buɗa muka tona aka ce a shiru da maganas. In duk malamin da ya fassara sai ya caje kwakwalwan masu imani ma.
Gaske.
Shi sa har yanzu an rasa kan wannan salatin, sai dai a ce Allah ya ce ka ce yayi, ba ka ake Allahumma salli, ba ka ke cewa ba Allah kai mai kai salatin, kai ka san to kai shikenan. Shi sa abu uku ake bayarwa. In kai salatin manzala, in kai salatin manzala za a yi ma salatin, amma salatin ba kai za a yi wa ba. Shi Allah ya san meye salatin, shi ike manzo sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma za a ɗauki me? Za a ɗauki ladan nauyin salatin a baka, kuma ladan wannan nauyin salatin ya ishe ka komai. To in an tashi alƙiyama, Annabi Muhammadu, mala'iku 70,000 70,000 70,000 70,000, ga tuta, ga alkyabba, ga buraka, yana tafiya a kai, mala'iku suna fadanci, ana salati da tasalimi ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Itinkari siraɗi, Juli zai ce da mai tsaron siraɗi, kai damiku shamiku, ku buɗe siraɗi da sauri. Allah fa ya ce kar mu buɗe sai yan annabi ma, ai shine ya to gashi nan. A buɗe. Manzo Allah ya zo ya taka siraɗin, tafiyar shekara 500 ce wallahi hawa siraɗi. A kiuta ido manzo Allah yake tsallake shi. In yi zo ƙarshe dama matattakala ce, ga asfala ga a'ala, ita ta saman ita ce za ta kai ka aljanna, waccan ta ƙasan za ta kai mutum wuta. Annabi zo sai ya hau ta ƙasan, mala'iku ce ya rasulullahi ai nan wuta ne, sai ya ce na sani wutar za mu je. Ka ji wutar za shi. Eh, Annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tinkari ƙasan, mala'ikun su tafi, sai annabi ya je kwana wuta, sai ya tsaya nan, sai da mala'iku ku je, kuma ba su isa su tafi daga gun ba. A nan suke tsayawa su mala'ikun. In sun tsaya a nan sai an yi hisabi, an koro al'umma Annabi Muhammadu, ana tunkudo su zabaniyawa, ana gangaro kwana wuta, sai a tadda Annabi Muhammadu a tsaya gun.
Sallallahu alaihi
Sai ce kai Jibrilu, wannan al'umma ta ne, ga su min atharu sujudi da Allah ya faɗa, duk ga taban su nan yana kyalli yana sheƙi a ranar. Sai a ce to dama Allah ne ya ce a kai su a tattoya su, a ƙoƙƙona su, a ɗaɗɗaure su, a ɗiɗɗima su. Sai manzo Allah ce kai ba ku san wani ana ce ma Annabi Muhammadu ba? Su ce mun sani. Ba ku taɓa masa salati ba? Wani ce wallahi ne ma 100, wani ce ne ma 10, wani ce 1000 ne masa, wani kuma ya ce miliyan 1, wani ce ai biliyan ma ne masa. Sai Allah ce, sai manzo Allah ce ku je wannan mun salati ɗaya tak Allah ya karɓa ma 10, a ɗauki na Allah ƙadimi ƙwaya ɗaya a ɗora a kan tafin mizanin zunuban da ka aikata a duniya, a ɗora wannan salatin wanda Allah kai mun ya maka, a ga wanne zai rinjayi wani.
La ilaha illallah.
Da ƙadimi da hadisi wa zai rinjayi wani? Ka san ƙadimi zai rinjaya.
Ƙara lafiya.
Ku ƙyale shi kawai, ni na gama.
Allah ya ƙara lafiya.
Kyale shi kawai, ɗan rabu da shi.
Allah ƙara lafiya.
An gane ko? Saboda haka sai a dawo da mala'iku su da al'umma. Ana dawowa sai a zo a taddawa ake tarawa, sai a tarar da Gangaren sai Allah ya ce da mala'iku, ya aka ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, mun je za mu kai su inda za a ɗaɗɗaure zunubinsu. Annabi Muhammadunka yana kwana wuta a tsaye, ya ce sun masalati a zuwa auna da salatin da suka yi da wanda kai musu da zunuban da suka aikata. Sai Allah ya ce da mala'iku tsaya, da ya faɗa kun ja ya ja, tsarki ya tabbata ga Allah, dawa muka yi. Allah ce na rantse da zatina da kun yi musu da shi a wannan ranar sai na shafe ku daga cikin mala'iku. Ku je abin da yake so a yi masa. Ka ji matsayin Annabi Muhammad a ranar alkiyama ma. A zuwa ce ya Rasulullah, Allah ce me kake so? Ya ce aljanna za a kai su. Ce ya Rasulullah, Allah ce duk abin ya ce aljanna, sai a kwana duk al'umma annabi wallahi ba za in ka ga mutum ya shiga wuta sai mara imani da manzo Allah da ya kwaye zarra. Annabi bai ma aiki ba.
Yayi.
Sa shi salatin manzo Allah yana baka dama a duniya, kaga in kana neman maganin talauci ma riƙe salatin Annabi Muhammadu. In kana so ka cika da imani riƙe salatin manzo Allah. Abin da Allah yake yi mala'iku suke yi, ice ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu. Kai ba ka riƙe wannan abu ba ma kaji an ce Allah shi yake yi. Allah baya komai, baya komai, shi ake komai Allah, amma ce ni ina salatin Annabi Muhammadu, kuma duk wanda ya masa salati sai na ninka masa. Wannan bai sheka aya ba, wallahi ba dan aya Qur'ani ba ce wannan, wasa za su ce ma ba haka ba ne. Iza Allah ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Taslima.
Ba dan ayar Qur'ani ba ce, rigimar da za a nan wallahi mai yawa ce. A ce Allah ne zai wani abu, to gashi Allah ya manzo Allah salati, ya gayyaci mala'iku ce ku zo mi, ina masu imani ku zo ku taya mu.
Gaske.
Kuma in kai in maka haka Allah ya ce, in kai ɗaya nawa zai ma?
10.
In kai 10 ba?
100.
100. In kai 100 ba?
1000.
In kai 1000, kafaɗa da kafaɗa za ku yi da annaba ku shiga aljanna a salatin Annabi Muhammadu.
Allah ƙara lafiya.
To in sallah kai guda miliyan 1 ba za ka samu wannan abu. Wallahi to ayo kila wa qalit za ta karɓu ma?
Gaske. Ne mutum.
Ba Allah ta karɓu ba. Shi sa to Allah ka samu dace.
Amin.
Masha Allah. Shikenan ko? To
To alhamdulillah. To ta biyu ba tambaya ba ce, aka ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya. Ya ce malam, manyanmu suna buƙatar a yi musu addu'a, Allah ya ƙara mana ci gaba. Allah ya ƙara lafiya.
gaskiya ne. Sallu ala nabi. Allahumma ya da'imul baqa'i, ya sami'u du'a'i, ya wasa al'ada'i, ya arhama dha'afai, ya rafi as-sama'i, ya sari al-jazai, ya azima sana'i, ya qadima sama'i, ya kasrul rufa'i, ya latif lima sha'u, ya mahmudu, ya ma'abudu, ya mashakuru, ya mazakuru, ya ma'arufu, ya miyassaru, ya azizu, ya rahimu. Duk wanne zo nan Allah ka saka mada alheri. Duk wanne zo nan Allah ka biya bukatunsa. Duk wanne zo nan Allah ka cusa mana ƙaunar Annabi Muhammad. Duk wanne zo nan Allah ka kaddara mana ganin manzon Allah. Duk wanne zo nan Allah ka sa ya dace. Iyaye gaba ɗaya da suka rasu Allah ka musu rahama. Wanda ake tare da su Allah ka ja kwanan su ka azurta su da lafiya. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Wanda duk ya mutu a garin nan gaba ɗaya Allah ka ji kansu. Wannan gari Allah ka sa albarka a cikinsa. Allah ka sa albarka a cikinsa. Duk wani shari Allah ka waje da shi. Allah ka sa ya dace. Allah ka haɗa kan garin gaba ɗaya. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Wanda suka ce ya musu addu'a Allah ya biya bukatunsu. Allah ya faranta musu. Allah ka riko da hannunsu. Allah ka sa sun dace. Allahumma aj'al sabahana sabah salihina wa masa'ana masa'a salihina. Allahumma arzuquna khairus sabahi wa khairul masa'i wa khairul qada'i wa khairul qadari. Asbahna fi amanillahi wa amsayna fi jiwarillahi. Subhanal abadil abadi, subhanal wahidul ahadi, subhanal fardis samadi, subhanal ladhi lam yatakis sahibatan wala waladi, subhanal ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Allah kaddara mana ganin manzon Allah. Allah ka sa mun dace. Ba in ƙara gaya muku ma addu'a ta ganin Annabi Muhammad. Ina faɗa dai in jaddada ta. In kana son ganin Annabi Muhammadu, dan Annabi Muhammadu tsada ne da shi.
Qur'ani ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, annabi ya zo muku mai tsada, ko ka ce min anfusikum, annabi ya zo a cikin ku ku Larabawa. In ka sa ba'un mai tsada kenan manzo Allah, in kuma ka sa damma shine min anfusikum, ya zo a kan kanku a cikin ku. In ka ce min anfasakum, annabi mafi tsananin tsada ya zo muku shine annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Allah ka samu dace. Don kana son ganin manzo Allah kai tsaye, akwai hanya da ake bi. Na farko dai, in kana son ganin ma'aiki, ka zama wato mai wasu abubuwa ne guda biyar. Na farko, ka zama mai, in kana da uwa da uba, ka yi musu biyayya, ka kyautata musu. In ba ka bin uwa da uba, ba a ganin annabi. Sai kai ta addu'a ta shiru. Haƙƙin uwa da uba sun tsare ma ganin manzon Allah. In kuna da yan matsala, je ka ba su haƙuri. Baba, baba, da Allah ai mun afuwa, a yafe mun kusa kuran nan da ne, ai mun afuwa, za su yafe ma. Da ka ce Allah na tuba, Allah zai gafarta maka. In ba ka sallah, kana son ganin annabi, ba za ka gan shi ba, ka ci gaba da sallah kullum kai guda biyar. Haka manzo Allah ya faɗa. Sannan ka zama duk unguwarku kaf idan ba wanda baka shiri da shi, in ba ku magana da wancan da wannan da wannan, shi ma ba a ganin annabi Muhammad. Ba san mu muka saki hanya ganin shi yasa sai kai addu'a. A kowanne ce da yi addu'a, yi addu'a, sai ga kunkuru. Wallahi kai ce da ni. Sai na ce to, na ce akwai hanya da ake bi ta gana, duk baka bi wannan hanya ba ne. Da ka bi wannan hanyar, magana ta kare. Ai annabi in yi magana, Allah ne ya magana. Ba haka ba ne? Qur'ani sai ce wan najm iza hawa ma dalla sahibukum wa ma yandiku in huwa illa wahayun. Haka Qur'ani ce, in annabi ya magana ma ba bai yi ta ba sai da muka yi ma wahayi. Shi sa kaji ana cewa kitabu wa sunna, Qur'ani da annabi Muhammad. Saboda haka wajibi ne in a makotanka baka shiri da wani, to ka je ka shirya da shi. In baka shiri da shi, duk addu'arka da annabi wallahi ba za ka gan shi ba. Dama wanda baya magana da makocinsa ma dama dan wuta ne. Duk hadisin da ka ɗauko a gidanku yanzu babu haƙƙin makotaka, wallahi da ka ja farko sai ka fara ganin annabi ya fara cewa duk sallaka ko aka aba ka mutu, in baka shi da makocinka dan wuta ne kai. Ka san ko mun saki hanyoyi, makocinka ya zama dole sai kai shiri da shi. Muke sakin hanya, Allah ka sa mu dace. To wayannan sai ka gyara su. In ka gyara su, in ka zo za ka kwanta, sai kai sallah raka'a biyu. Raka'a farko qul huwallahu 15, raka'a ta biyu qul huwallahu 15, ga 15 ga 15 nawa? Ka zauna kai tayya, kai sallama, sai ka ce Allahumma, ka haka da hannunka, salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allazi ma wulida mithluhu fil wujudi wa lam yulad mithluhu qattu. Kaga ɗaya, ko ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Sai ka tofa kafa bakwai a hannunka na dama, kafa bakwai ka tofa a hannunka na hagu, kafa uku a bayan hannunka na dama, kafa uku a bayan hannunka na hagu. Ka ɗau hannunka na dama ka ɗora kan kuncinka na dama, hannun hagu akan kuncin hagu, ga ka akan shimfiɗa. Sai ka ce Allah, dan tsarkin salatin da kake annabi Muhammadu, Allah ka nuna fiskar manzan Allah. Sai ka rintsa idan ka, sai kwanta da dama. Wallahi in Allah ya taimake ka, in dai kai bacci minti 5 yau, sai ga fuskar annabi Muhammadu. Shikenan ka rabanta. Kana ganin sa sai ka ce ya rasul, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Assala kai mataken sa wanda ka san zaka iya. Ya rasulullah, aljanna nake so ka bani, ta ku ce kuke ba da ita aljanna zaka ba. In ya ce an baka, ka ce alhamdulillah. To ya rasulullah, akwai uwata tsohuwata tana nan a gida, ko ta mutu ka roƙa mata. In aka ce an bata, to ko a wuta take an sa ta aljanna. Ana bawa ka ce ya rasulullah, to akwai tsohon shi ma, dan sai ya fara bai uwa ake bai uba. Haka ne ko? Haka annabi ya ce ai. Ana bai uban shi kenan. Kaga kai ka san ka samu aljanna ta bakin manzon Allah, babarka ta samu aljanna ta bakin manzon Allah, tsohon ya samu aljanna ta bakin manzon Allah. Shikenan ka haye. In kana da mace ma, kakka yadda kai kakka ce a bata aljanna. Wallahi wallahi kake mata addu'a. Ka san dalili? Idan ka ce matata Allah ka bata aljanna, in aka bata, duk gashin kumar da za ta yi ma, duk gurza ka da za ta yi, sai ta shiga aljanna. Ba wani haƙƙi kuma akan ka wanda za a kama ta da shi tana yi aljanna. Me za ta yi ma? Abin da za ka ce, ke jiya ne mafarki da annabi, wallahi na samu aljanna, babata da baba na roƙa musu, amma ke kuma annabi ya ce aljanna ki tana ƙarƙashin ƙafa ta, zo to ki aiki. Allah zo ki aiki, ki dukufa, ni kuma in daga in baki. Ba shi kenan ba, ga aljanna ta agunka.
Ai ba wani tsaya a wani kama kama, ko ba haka ba ne? To Allah ka samu dace. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.
Annabi Muhammadu, Allah ya ƙara lafiya.